سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 49 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karasa sharhi akan reshen imani na 32 insha Allah, shafi na 61. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan cika kowane sharaɗi. Cika kowane sharaɗi yana daga cikin abin da mutane da yawa suka jahilta, wato cewa wajibi ne ga musulmi ya cika kowace doka kuma ya cika kowane sharaɗi wanda ya shafi hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da ya shafi hukuncin ɗan adam. Wato ko da mutane ne suka tsara doka, dole ne ga musulmi ya kiyaye wannan doka. Ba wai sai dokar da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya tsara shine yake zama wajibi ga musulmi ya kiyaye ba. Duk wata doka, duk wani sharaɗi, kowace yarjejeniya dole ne musulmi ya kiyaye. Don haka yasa wajibi ne ga musulmi ya zama mai kiyaye dokoki da suka shafi hanya, dokoki da suka shafi ruwa, dokoki da suka shafi lantarki, dokoki da suka shafi ma'aikatu. An ɗauke ka aiki, kowace ma'aikata akwai ƙa'idarta, wannan ƙa'ida dole ka kiyaye. Haka idan ka yi yarjejeniya tsakaninka da wani, ko dai ta samar da kamfani ko wata mu'amala, dole ne ka kiyaye. Kuma ba wai ƙasa ta musulmi kaɗai ba, ko da ƙasa ta kafirai ne, duk wata doka ta shiga da fita wajibi ne ga musulmi ya kiyaye. Ba za ka saba wata ƙa'ida ba sai dai alhalin larura. Wannan kuma shari'a ta riga ta yi magana a kai. A hujja mafi ƙarfi wato ita ce ayar farko ta Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Shi yasa al-Imam Baihaqi ya fara kawo wannan aya da yake magana game da wannan reshe na imani. Don haka yana da alaƙa da imani. Gwargwadon kiyaye dokokinka, gwargwadon imaninka da Allah. Wannan babu ko shakka. Gwargwadon kiyayewanka ga sharuɗa, gwargwadon imaninka ga Allah. Gwargwadon cika ƙa'ida da kake yi, gwargwadon imaninka ga Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala masu imani ya kira, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, awfu bil uqudi, ku cika duk abin da aka kulla. Kaji abin da Allah ya faɗa. Duk abin da aka kulla, kaga kenan da wanda shi Allah ya kulla da wanda ɗan adam ya kulla, dole ne ku kiyaye. Allah ka samu iya. Don haka duk wani sharadi la yukhalifu hukmahu fa huwa lazimun bi sharti. Duk wani sharadi, duk wata ƙa'ida, ana tsammanin musulmi ya zama mai kiyaye ta. Wannan ta gefen Alƙur'ani kenan. Idan ka dawo ta gefen hadisan manzon Allah, za ka samu hadisi kamar riwayar mutane guda bakwai, da hadisan nan shahararru ne, mun riga mun san su. Na ɗaya, hadisin Amr bin Aufin al-Muzani, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, al-muslimuna ala shurutihim. Manzon Allah ya ce musulmai suna tabbata akan sharaɗinsu. Wannan siffa ce ta musulunci. Musulmai suna tabbata akan sharuɗansu.
Kaga ya ce shurutihim. Illa dai kawai abin da manzon Allah ya faɗa, illa shartan harrama halalan aw ahalla harama. Sai dai sharaɗi, sai dai doka da ta haramta halal ko dokar da ta halatta abin da Allah ya haramta. Duk wata doka da take karo da dokan Allah, wannan dokar banza ce, ba za a kula da ita ba. Hadisin Amr bin Aufin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 352. Daga annabi ya tabbatar musulmai suna kasancewa ne akan sharuɗansu. Kuma hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6715. Na biyu, Rafi ibn Khadijin al-Ansari, shi ma sahabi ne, ya kawo hadisi lafazi guda da hadisin Amr bin Aufin. Na uku, Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisin manzon Allah. A riwaya ta Abdullahi bin Umar, abin da manzon Allah ya faɗa, annasu ala shurutihim, mutane suna tabbata ne akan sharuɗansu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wafaqatil haqqa, matuƙar sharuɗan sun dace da gaskiya. Idan sharaɗi ya saba ma gaskiya, wannan ba za ka kula shi ba. Amma annabi ya ce mutane suna tabbata ne akan sharuɗansu. Hadisin Abdullah bin Umar yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2915, yana Gayatul Maram, hadisin 335 da huɗu, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 303. Waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah. Mutum na huɗu shine Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma haka ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kasancewa ne akan sharuɗansu. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 3594, yana at-Ta'liqatu Radiyya, mujallal nabi, shafin 174, yana Kitabun Nasiha, hadisin 229. Mutum na biyar da shida shine Aisha da Anas bin Malik, Allah ya ƙara musu yarda. Su ma hadisin su haka ya zo, al-muslimuna ala shurutihim ma wafaqa al-haqq min zalika. Manzon Allah ya ce musulmai suna tabbata akan sharuɗansu, sharuɗan da suka dace da gaskiya. Mutum na bakwai Sayyiduna Ali. Shi Sayyiduna Ali bai ce annabi ne ya faɗa ba, yana faɗa da kansa, wanda lokacin yana shugabanci. Al-muslimuna ala shurutihim, Sayyiduna Ali yana tabbatar da wannan. Hadisin sa yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Kaga mun samu sahabban manzon Allah mutum bakwai waɗanda sun tabbatar da musulmi baya saba sharadi. Kuma abin da Allah ya faɗa kenan a farkon Suratul Ma'ida. Allah ya samu iya kulawa. Ibn Taymiyyah, littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 29, shafi na 147, ya ce innal asla, asali, fil uqudi wash shuruti, da tsara doka da tsara sharadi, aljawazu, halal ne. Saboda haka idan aka ce akwai 'yan majalisu suna tsara dokoki, ba laifi suke ba, asali halal ne. Ai Allah ya sani, duk da haka ya ce aufu bil uqudi, ku cika abubuwan da aka kulla. Babu shakka Allah ya sani dan adam yana tsara doka. Saboda haka sharadi mutum yana yi makansa. Misali ta sashin kasuwanci ana yin sharadi, ga sharadi na ga naka, ta mu'amala, ta kafa kamfani, ta tsara ƙasa. Akwai mutumin da ke ganin ai harka tafasa ƙwauri babu laifi saboda zai shigo da abinci ko zai da shi. Wallahi haramun ne, saboda Allah ya tabbatar mutane na da dama su tsara kawunan su dokoki. Asali aljawazu was sihha, idan mutum ya tsara wata doka halal ne, bai yi wani laifi ba. La ya harumu minha wa yabtulu illa ma dalla shar'u ala tahrimihi. In ya gama tsara dokan, sai a ɗauko dokar sai a kara da dokar Allah da ta manzon Allah. Matuƙar ba ta saba ma dokar Allah da ta manzon Allah ba, to wallahi idan ka saba, ka saba umarnin Allah. Saboda Allah da kansa ya faɗa aufu bil uqudi.
Illa ma dalla shar'u ala tahrimihi wa ibtalihi nassan aw qiyasan. Ko dai an samu nassi ƙarara, wannan doka da mutane suka tsara tana karo da dokar Allah ko da dokar manzon Allah, to babu shakka wannan ba za a ɗauka ba. Ko kuma ta sashin ƙiyasi, idan suka yi wata doka sai a kara da wani hukunci na musulunci. Ya ce faƙad amara Allah subhanahu bil wafa'i bil uqudi, Allah da kansa ya yi umarni a cika duk wata doka da aka ƙulla. Sai ce wa haza amun, wannan ya shafi duk wata doka, kar ka ɗauka sai dokar da ta zo a cikin Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, wa kadhalika amara bil wafa'i bi ahdillah. Allah ya yi umarni a cika yarjejeniya guda biyu a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya ya kira shi ahdullah, yarjejeniyar Allah wanda mun yi magana a kanta. Na biyu fa sai Allah ya ce wa bil ahdi, a cika duk wata yarjejeniya. Kaga bayan yarjejeniyar da take tsakanin mutum da Allah, Allah ya ce a cika, kuma Allah Maɗaukaki ya yi umarni a cika kowace yarjejeniya. Ina za mu samu wannan? Suratul Isra'i aya ta 34. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kaga nan Allah bai ce bi ahdillahi ba. Wa aufu bil ahdi, ku cika duk wata yarjejeniya, ku sani dukkan yarjejeniya za a yi tambaya akan ta a ranar kiyama. Kaga kenan duk wata ka'ida da mutum ya saba, wallahi sai Allah ya mar tambaya. Sai ya ce wa qad dakhala fi zalika, don haka yarjejeniyar da Allah zai maka tambaya, yarjejeniya da ka kulla kai da wani, da aka imma Allah subhanahu wa ta'ala ya zama yarjejeniya tsakaninka da shi ne, ko yarjejeniya wanda ta shafi mu'amala da mutane, ko kuma ma aqadahu mar'u ala nafsi, wanda kai da kanka ka kulla ma kanka. Don haka duk wata yarjejeniya, duk wani sharadi, duk wata doka, wajibi ne musulmi ya tsare ta, sai dai idan wannan doka ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ba ta saba ba, idan ka ƙi bin wannan doka, ka saba ma Allah, domin Allah shi ya yi umarni a cika kowace doka, a kiyaye ta. Wanda ya yi littafin nan shine al-Imam al-Baihaqi. Wannan littafin muktasar ne, asali littafin Shu'abul Iman. Idan ka same shi, wannan babin da muke karantawa, za ka gani yana mujallar na 6, shafin 170. Abinda al-Imam al-Baihaqi ya faɗa a wannan babin, sai ya ɗauko bayanin malaminsa. Malaminsa shine al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi. Al-Imam al-Halimi, wanda mun gabatar da bayani a farkon darasi, shi ya fara rubuta littafi Shu'abul Iman, sunansa Al-Minhaj fi Shu'abul Iman, kuma akwai shi ana samu har yanzu. Shi ya fara rubuta littafi kafin al-Imam al-Baihaqi shi ma ya rubuta nasa littafin Al-Jami'u li Shu'abul Iman. To a nashi littafin, malamin nasa al-Imam al-Halimi, wanda a yau shekararsa 1044 rabonsa da duniya, Allah ya musu rahama. Malamin al-Imam al-Baihaqi ya ce, fa kullu man aqada aqdan min al-uqudi, duk wanda ya kulla wata doka allati asbataha shari'a, idan dai shari'a ta tabbatar, wa ja'alat laha hukman bayna Allah ta'ala wa bayna al-abdi, aka tsara wata doka ya zama in ma dokan tana tsakanin Allah da bawa, aw bainal ibadi ba'dihim min ba'd, ko dokokin an tsara su ne saboda zamantakewa tsakanin mutane su ya su. Kaga kenan dokoki da mutane ke tsarawa, fasahha dhalika minhu wan aqada alaihi wa lazimahu, abin da aka yin ya inganta kuma ya kullu, sannan ya zama dole akan musulmi. Fa alaihi an yuwaffa bihi, dole ne musulmi ya cika wannan doka, ya kiyaye. Saboda haka sai malamin al-Imam al-Baihaqi zakara min jumlati zalika, ya dinga kawo misalai min aqdil islam wa taqallubuhu, misalai daban-daban da ya dinga kawowa na inda ake samun yarjejeniya tsakanin mutum da mutum.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana. To daga cikin sharuɗa gaba ɗaya wanda a karantarwar manzon Allah, shi yasa Imam Baihaqi ya kawo wannan hadisin a ƙarshe, gaba ɗaya a rayuwarka wani sharaɗi ne ya fi girma? To mu karanta hadisin. Wa hadisu Uqbatu bin Amir al-Juhani. Hadisin nan Uqbatu bin Amir, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya ruwaito. Sai ya ce fi sahihi Muslim. Shi wannan hadisin yana sahihu Muslim. To wannan kamar kuskure ne, saboda hadisin yana sahihul Bukhari, amma cewa yana sahihu Muslim kadai kamar ba a san cewa yana sahihul Bukhari ba ne. Wannan ba kuskuren Imam Bayhaqi ba ne, wanda ya yi muktasar din shine wanda ya kawo haka. Amma hadisin nan yana sahihul Bukhari, hadisin 2721. Akwai babi ma wanda Imam Bukhari ya yi, sunan shi babu shuruti fi nikahi, sai ya kawo hadisi na 5151. Don haka hadisin yana sahihul Bukhari kuma yana sahihu Muslim. Amma sai ya ce a sahihu Muslim ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: inna a haƙƙa shuruɗi, mafi cancanta daga cikin sharuɗa gaba ɗaya, an yufa bihi, wanda ya kamata a cika, mastahlaltum bihi alfuruja, shine sharaɗin da kuka halatta al'auran juna ta dalilinsa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, daga cikin sharuɗan da zaka kulla a rayuwarka gaba ɗaya, daga cikin wata doka da take zama dole ka bi, babu dokar da babu sharaɗi wanda ya kai sharaɗin da aka yi a dalilin kulla aure, in ji manzon Allah. Saboda aka yi sa aure yana da muhimmanci ba kaɗan ba. Sharaɗi da aka yi wajen ƙulla aure, wannan sharaɗi ya fi duk wani sharaɗi da ka sani cancantar a cika. Saboda aka yi sa in mutum ya ci amanar aure, to ya ci amanar da tafi girma a duniya a karantarwar manzon Allah. Duk wata amana da ka sani, wallahi a bayan amanar aure take, a bayan amanar aure ce. Don haka duk wani sharaɗi, duk wata doka ta aure ta fi ƙarfi saboda wannan hadisi. Kuma shi wannan hadisin ba wai Uqbatu bin Amir kaɗai ya ruwaito ba, sahabbai sun ruwaito da yawa. Kuma korewa ya sadin ma ta zo da lafuzza daban-daban. Kamar misali a sahihul Bukhari, inna ahaqqa shuruti an tufu bihi, mafi cancanta daga cikin sharuɗa wanda ya kamata ku cika, sai Annabi ya ce mastahalaltum bihil furuja, su ne sharuɗan da kuka halatta al'auran juna ta dalilinsu. Domin a dalilin aure ne aka samu halaccin al'auran wata mace ga wani namiji ko al'auran sa gare ta. In ba dan auren ba, kaga da babu halacci. Shi yasa Annabi ya ce mastahalaltum bihi furujan nisa'i. Asali wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan, mastahalaltum bihi furujan nisa'i, wanda kuka halatta al'auran mata a dalilinsa. Sannan akwai lafazin da ya zo a haqqu ma aw fautun bihi min ash-shuruti an tufu bihi mastahalaltum bihi al-furuja. A riwaya ta al-Imam Muslim da ya kawo a nan, yana babul wafa'i bi shurut, hadisin yana babul wafa'i bi shurut fi nikahi, hadisin al-Imam Muslim shine hadisin 1418. Inna ahaqqa sharti an yufa bihi, mafi cancantan sharadi da ya kamata a cika, mastahalaltum bihi al-furuj, shine wanda kuka halatta al'auran juna ta dalilinsa. Kuma abin da zai baka ma zai ƙarfafa maka fahimtar wannan magana shine riwayar Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Jabir bin Abdullah shi ya ba da labari ma yanda abin ya faru. Asali hajji da Annabi Muhammad ya yi sallallahu alaihi wasallam shine ake kira hajjatul wafa. Da aka tafi wannan aikin hajji, hajjatul wada'i, hajjin bankwana na manzon Allah, Jabir ya ce sai da aka tafi Arfa, a filin Arfa annabi ya gabatar da huɗuba. Lokacin ne annabi ya faɗi wannan magana. Saboda haka yasa ita wannan magana ta zo a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Don haka yasa tana da muhimmanci ƙwarai, domin malamai suna la'akari da maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo a ƙarshen rayuwarsa. Don wannan magana kaga kenan ba a canza ta ba. An tafi filin Arafa, sai manzon Allah ya gabatar da huɗuba, domin a lokacin da annabi ya wannan aikin hajji, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗubobi. Mafi yawan malamai sun ce huɗuba guda huɗu annabi ya gabatar. Duk inda aka isa wata gaba sai annabi ya yi huɗuba. Lokacin da aka je Arfa, manzon Allah sai ya gabatar da huɗuba. Fattaqullaha fin nisa'i, ku kiyaye Allah game da mata, in ji manzon Allah. Fa innakum akhastumuhunna bi amanillah, kun karɓi mata ne, kun karɓi auren mata ne fa ta amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun samu halalcin al'auran mata, kun samu halalcin al'auran mata ne fa ta dalilin kalmar Allah, ta dalilin kalmar Allah. Walakum alaihinna, su mata suna da hakki, Allah yuti'ina furushakum ahadan takrahunahu, kar kada su yadda su bar wanda ba kwa so ya zauna akan shimfiɗarku. Wato kar mata su ƙyale wani wanda baka yadda bai shiga gida. Annabi ya yi huɗuban mai tsawo ga mutane game da mata kurum. Sai manzon Allah ya ce walahum alaikunna, sannan hakkinsu da yake kanku, rizquhunna shine ku ciyar da matan, wa kiswatuhunna, ku tufatar da su bil ma'ruf, gwargwadon hali. Kowa zai tufatar ne, zai ciyar ne gwargwadon ƙarfinsa. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, tana babu hajjatin Nabi, hadisin Jabir. Kaga shi ma Jabir ya ruwaito wannan hadisin da Uqbatu bin Amir al-Juhani ya kawo. Kuma hadisin Jabir ya zo da bayanin mahalli, a ina ne annabi ya faɗi wannan a filin Arfa. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 2218. To sannan mutum na uku, Amru bin al-Ahwas at-Tamimi, shi ma yana hajji, hajjin bankwana, shahida hajjatal wada'i ma'a Rasulillah, yana tare da manzon Allah a wannan aikin hajji, wannan shekarar da manzon Allah ya aikin hajji, wannan sahabi yana tare da shi, Amru bin al-Ahwas at-Tamimi. To abin da shi ma ya ba da labari, saboda ya ji hudubar manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku sani, wastausu bin nisa'i khairan, ku riƙa yi ma juna wasiya na alkhairi game da zama da mata. Wato shine abin da annabi yake nufi, mu riƙa kwaɗaitar da mutane haƙuri ta wajen zama da mace. Wannan yasa ka ga komai lalacewar al'amari tsakanin miji da mata, ba za a ce a sake ta ba, in dai ba al'amarin ya yi muni ba, sai a ce ka yi haƙuri. Wannan wasiyar manzon Allah, annabi haka ya faɗa mana a huɗubarsa ta ƙarshe. Saboda haka yasa idan akwai rigima tsakanin miji da mata, idan an ka zo, matuƙar abin bai kai ga shirka ba, bai kai ga kafirci ba, bai kai ga take hakki wanda yake abin nan na Allah da manzonsa ba, to kai ƙoƙarin gyara, ba ƙoƙarin ɓatawa ba. Saboda aiki da wasiyar manzon Allah, cewa annabi ala wastausu bin nisa'i khaira, ku riƙa majuna wasiya na alkhairi game da zama da mata. Sai annabi ya ce fa innahunna awanun indakum, saboda su mata fursunoni ne a wajenku. Fursunoni, haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka duk wata mace musulma da take ganin tana da iko daidai da mijinta, wallahi ta bi tafarkin manzon Allah. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa, matar aure musulma tamfar fursuna take ga miji. Wa ya sa ta a wannan? Allah da kansa. Saboda haka tsari na zama tsakanin ma'aura a musulunci baya daidai da tsarin zamantakewa na kafirai. Shi aure da kaji ana cewa bauta ne, ai ba kuskure ba ne, gaskiya ne. Aure bauta ce ga mace.
Saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Don haka yasa mace musulma ta daina daidaita kanta da mace kafira. Da zaran ta daidaita kanta da kafirai, to ta fita daga ƙaidin manzon Allah. Wannan babu shakka. Don abin da annabi ya faɗa kenan, fa innahunna awanun indakum, saboda mata tamfar bayi ne a wajenku, wato tamfar fursunoni ne. Saboda akwai abubuwan da an hana, dole mace za ta zauna ta kiyaye saboda me? Tsoron haɗuwanta da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba zalunci ba ne, shi ne ya fi dacewa da tsarin halittan da Allah ya mata. Wala ta tamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, in ji Allah. Kai namiji ka daina fatan ina ma kai mace ne, mace ta daina fatar ina ma ita namiji ne, kowanne da hikimar halittan da Allah ya masa. Sai manzon Allah ya ce, ala inna lakum ala nisa'ikum haqqan, ku sani kuna da hakki akan matanku, wa li nisa'ikum alaikum haqqan, matanku suna da hakkoki akan ku. Wannan hadisin na Amr bin al-Ahwas, wanda kaga yana kama da hadisin Jabir. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum, hakkin da kuke da shi akan matanku, fala yuti'na furushakunna man takrahuna. Kaga ya dace da hadisin Jabir. Kada matanku su bari wanda ba kwa so su zauna akan shimfiɗanku. Ai abin da ya faru kenan da Abu Sufyan ya taho gidan manzon Allah. Abu Sufyan ya taho, yarsa tana auren manzon Allah. Ya taho ya ga shimfiɗar annabi, ya hau zai zauna, sai ta fisge wannan shimfiɗa. Me yasa? Gashi babanta ne, amma ta fisge wannan shimfiɗa. A'a, ke kuwa ni ne aka kyamata ga shimfiɗa ko shimfiɗa aka kyamata game da ni? Ta ce, ai wannan shimfiɗa ne na manzon Allah, kai kuma kafiri ne. Kaga ta san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a ce kafiri ya zauna a shimfiɗarsa ba. Shi yasa ta yi wannan. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Ba daidai ba ne mace ta shigar da wani wanda mijinta bai so gida sai da izininsa. Shi yasa annabi ya ce, wala ta'azanna fi buyutikum man takrahuna. Kada mata su yi izini wanda ba kwa so ya shigo gidan. Kuma wallahi ko da iyayenta ne, a ka'ida na musulunci kana da damar ka ce ni ban yadda ne ya shigo gidana ba, kuma wanta ne. Kana da iko dan gidanka ne. Abinda malaman fiqh suka tabbatar kenan. Saboda me? Saboda umarnin manzon Allah. Domin abin da annabi ya faɗa kenan, la ta'azanna fi buyutikum man takrahuna. Duk wanda ba kwa so, kada mata su bare su shigo gidanku. Sai annabi ya ce, ala ku sani wa haqquhunna alaikum, suma suna da haƙƙi a kanku. An tuhsinu ilaihinna, shine ku kyautata zaman ku da su, fi kiswatihim ta wajen, fi kiswatihinna ta wajen tufafinsu, wa ta'amihinna da abincinsu. Wannan riwaya tana Sahihu Ibn Majah hadisin 1513, Adabu Zafaf hadisin 198. Kuma na datse ne domin hudubar manzon Allah tana da tsayi. Amma abin da yake nuna mana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne a filin Arfa lokacin aikin hajji. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne saboda me? Duniya ta ji gaba ɗaya, saboda mu gane muhimmancin aure a sunnar Manzon Allah. Mutum na uku shine Abdullah bin Umar, wanda hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sahihu Ibn Khuzaima. Na huɗu Ubay bin Ka'ab, shi ma ya rawaito wannan huɗu ba ta manzon Allah. Mutum na biyar Abu Huraira, mutum na shida Huzaifatu Raqashi, wanda zaka ga takrijin waɗannan hadisan gaba ɗaya a Irwa'ul Ghalil, yana mujallal na 7 shafi na 54. To shine Ibn Taymiyyah da ya kawo wannan hadisi a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana mujallar 34 shafin 80, ya ce to kaga in ka dubi waɗannan hadisai, baya ga cewar musulmi dole ne ya cika kowace ƙa'ida, ya cika kowane sharaɗi, ya kiyaye kowace yarjejeniya, sai ce fadallan nassu ala annal wafa'a bi shuruti fi nikahi aula minhu bil wafa'i bi shuruti fil bai'i. Wato ka cika sharaɗin da ka ƙulla a lokacin aure, muhimmancinsa ya fi duk wani sharaɗi da ka ɗauka, hatta Ta mu'amala na cinikayya. Domin akwai yarjejeniya da mutane suke kulla kamfani a kai, sharaɗi kaza, sharaɗi kaza. To babu sharaɗin da yake da girma kamar sharaɗin aure. Don haka yasa al-Imamu Ahmad wa jama'a, al-Imamu Ahmad bin Hanbal da wasu malamai suke ganin yajibul wafa'u bi sharti mutlaqan. In dai ka kulla sharaɗi a lokacin aure, to magana ta ƙare, wannan sharaɗi dole sai ka cika. Saboda wannan hadisin, inna ahaqqa shuruti an yufa bihi mastahalaltum bihi al-furuj. To sai mu gane cewa akwai sharaɗi, don duk bayanin da muka gabatar yana nuna cewa abin da manzon Allah ya faɗa, sharaɗin da ake cikawa shine wanda bai saba ma dokar Allah da ta manzon Allah ba. Duk wani sharaɗi da ya zama ya saba ma dokar Allah haramun ne. Duk wata doka da za a yi idan ta saba ma dokar Allah, wannan haramun ne. Saboda akwai hadisin Aisha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma balun nasi yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah. Ya ta yaya ma za a samu mutane su dinga tsara sharuɗa, dokoki waɗanda ba su dace da littafin Allah ba? Sai Annabi ya ce manishtarata shartan laysa fi kitabillah fa huwa batilun. Duk wanda yayi wata doka, duk wanda ya kulla sharaɗi, in sharaɗin nan bai dace da littafin Allah ba, manzo Allah ya ce sharaɗin banza ne. Saboda haka musulmi ba zai kula da shi ba. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Ya zo ta hadisin Aisha kuma ya zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Riwaya ta Abdullah bin Abbas, kullu shartin laysa fi kitabillahi ta'ala fa huwa batilun. Duk wani sharadi da aka yi idan bai dace da littafin Allah ba, to sharadin banza ne. Sai Annabi ya ce wa in kana mi'atu shartin, ko da sharadin ya kai guda 100, sharuɗan banza ne, ba za a yi aiki da su ba. Saboda haka idan mutane suka tsara dokoki ko suka tsara ƙa'idoji ko wasu sharuɗa, komai yawansu, idan ba su dace da shari'ar Allah ba, musulmi ba zai ko kalla ba. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4530. Kaga da riwayar Aisha wanda muttafaqun alaiha da kuma hadisin Abdullah bin Abbas, kowannensu ya inganta daga manzon Allah. Saboda haka sai wannan ya samar da ƙa'ida. Wannan sai ya samar da ƙa'ida wanda al-Imam Tirmizi, littafin Jami'u Tirmizi shine Sunanu Tirmizi, akan kira shi Jami'u Tirmizi, ya ce al'amalu ala hada inda ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi. In ka dawo tun daga zamanin Sayyidina Umar, minhum Umar ibn al-Khattab, tun daga zamanin Sayyidina Umar abin da sahabbai suka fahimta, idan ka kulla sharadi a aure to sai ka cika. Saboda waɗannan hadisai, kaga mun kawo riwayoyi wajen sahabbai mutum shida, kuma Annabi ya faɗa ne a huɗubarsa a hajjin bankwana. Kaga ya gwada cewar kenan ana sharaɗi a lokacin ɗaura aure. Don haka idan aka zo ɗaura aure sai ka ƙulla sharaɗi ko matar ta yi sharaɗi, to ya zama dole sai ka cika. Idza tazawwaja rajulun imra'a, mutum ya ɗaura aure da wata mace, wa sharata laha alla yukhrijaha min misriha. Lokacin da za a ɗaura auren, saboda ta ga mutum ne mai yawan tafiya, sai ta ce to gaskiya kafin a ɗaura auren nan ni ina da sharaɗi, ni ba zan bi ka duk inda za ka je ba, sai dai ka bar ni a garin nan, in ka gama yawon ka ka dawo. Shine sai na Umar ya ce fa laysa lahu an yukhrijaha, ba shi da ikon ya sa ta bar wannan garin. To kamar mutum ne ya auri mata, tana da gidanta, tana da arziki, tana da gidanta. Na yadda a yi auren amma dai ba zan tare a gidanka ba, nan za sai dai ka biyo ni. Sai ya ce to shikenan. To da aka ɗaura auren sai ya nemi ya juya, aikin banza ne. Saboda me? Saboda bayanin manzon Allah, da kaga magana Annabi ya faɗa, kuma wannan maganar Annabi ya faɗe ta a hajji, a huɗuba, kuma ta ƙarshe tsakanin maganar da rasuwar manzon Allah kwana 86. Babu abin da ya canza wannan magana.
Wannan shine abin da al-Imam Shafi'i ya tsaya a kai, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayh. In dai ka kulla sharadi ma aure, to baka saka canza ba. Kuma labarin yana Sunan Sa'id ibn Mansur, shine hadisi na 633, hadisin da Abdurrahman bin Ganmin al-Ash'ari ya bayar. Yace kuntu jalisan, ni ina zaune zamanin sai na Umar kenan, haithu tamassu rukbati rukbatahu, gwiwa ta ma tana taba gwiwar Sayyidina Umar. Muna zaune, faqala rajulun li amiril mu'minin, sai wani mutum ya ce, ya shugaban muminai, tazawwajtu hazihi, na auri wannan matar. Kaga kenan sun zo ma da matan gaban Sayyidina Umar. Wa sharattu laha daraha, na yi mata sharadi za ta zauna a gidanta. Wa inni ajma'u li amri aw li sha'ani anni antaqilu ila ardi kaza wa kaza. To wanda muka yi sharadi kenan kafin a yi auren. To amma dai a yanzu ni ina ganin ma zan kaura, zan bar garin nan. Sai na Umar sai ya datse shi ya ce laha shartuha, tana nan da sharaɗinta. To da sai na Umar ya faɗi haka, saboda Larabawa dama sun saba dan dai wai su take dokar aure, wannan ba komai ba ne. To sai gashi yau sai na Umar yana goyon bayan matan. Sai wani mutum yana kusa da sai na Umar yana fada, sai ya ce halakatin rijalu izan, kenan dai maza sun halaka, maza sun shiga uku, in ji shi, saboda Larabawa sun saba da hakan. Kuma sai ya ci gaba da bayani ma sai na Umar yana ji, la tasha'u imra'an an tutalliqa zawjaha illa tallaqat. Da alama dai yanzu kan ma mace in ta ga dama sai ta sake mijinta kawai. Kaga wato shi dai bai ma ji daɗin wannan hukuncin sai na Umar ba. Mata sun samu iko, yanzu dai mace ma in ta ga dama sai ta saki mijin. Sai na Umar ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗinsu, inda maqati'i huquqihim, matuƙar an kai ga hakki da hakki akai sharaɗi, ba kai saka saba ba. Fa kullu ma yashtarituhu al-aqidani, saboda haka in aka samu mutum biyu suka kulla yarjejeniya, ya tara bayani alai abin da sai na Umar yake cewa mutum biyu sun kulla yarjejeniya sun yarda, to matuƙar sun rabu, ya kunu laziman la yasihhu naqbuhu, wannan yarjejeniya ya zama dole, ba su isa su canza shi ba. Idza lam yakun nasun yuharrimuhu, sai dai fa idan an samu sun kulla abin ne akan abin da ya shafi haramu. To al-Imam Bukhari, wannan labarin da shi Abdurrahman bin Ganmin al-Ash'ari ya bayar, al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafinsa, amma da ya kawo shi ne mu'allakan babu isnadi. Sai dai Ibn Abi Shayba ya kawo shi da isnadinsa, yana mujallad na 4 shafin 199 musannaf, kuma isnadin ya inganta saboda takrijin hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1893. To don haka yasa malaman fiqh suka samu wata ka'ida, ka'ida ta usul. Zaka gani littafin Alqawaidun Nuraniya na Ibn Taymiyyah, saboda sai da ya kawo wannan misali labarin sai ya tabbatar da ka'ida ta usul, yana shafin 200. Hakanan Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar 9 shafi na 483, da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya littafin Ilamul Muwaqqi'in ya kawo bayani game da ka'ida da Sayyidina Umar ya tabbatar, al-muslimuna ala shurutihim inda maqati'i huquqihim. Wannan ka'ida ce saboda wancan magana ta manzon Allah, al-muslimuna ala shurutihim, saboda haka sai ya zama ka'ida. Al-Imam al-Khattabi, sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alimus Sunan, ya ce ash-shurutu fi nikahi mukhtalifa, sharuɗa a lokacin ɗaura aure mabambanta ne. Faminha ma yajibu al-wafa'u bihi ittifaqan, akwai sharaɗin da yake zama dole sai ka cika, wa huwa ma amara Allah bihi min imsakin bi ma'rufin, dan abin da Allah ya gina aure akai kenan. Gaba ɗaya auren musulunci an gina shi ne akan maganar Allah da ta zo aya ta 229 suratul Baqara. Auren musulunci Imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan. Ka'idar Allah kenan. A riƙe igiyar aure, wato riko wanda yake sananne, riko sananne wanda babu zalunci, ko kuma a rabu, rabuwar tare da kyautatawa babu cuta. Wannan shine aure a musulunci. Don haka auren musulunci ya bambanta na kafirai. Ka san akwai addinan da in kai aure to babu rabuwa, babu rabuwa, mutuka raba. To musulunci bai yarda da wannan ba. Allah ya sani wani bayan auren yakan lalace. Kaga idan aka ce ba za a rabu ba, an cutar da ita, ita ma takan lalace. Idan aka ce babu rabuwa, an cutar da shi. Saboda haka tsarin Allah ya fi kowane tsari. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Don haka Abdullahi bin Umar in an zo za a daura aure, wallahi in ya gama magana sai ya kawo ayan nan, sai ce to auren nan mun gina shi ne akan abin da Allah ya faɗa a suratul Baqara, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wannan shine ka'idan aure. Wa alaihi hamlu ba'dihim hadha alhadith wa minha ma la yufa bihi ittifaqan. Akwai sharadin da kuma ba za a cika ba, in ji al-Imam al-Khattabi. Ai abin da manzon Allah ya faɗa, sharadin da ya dace da dokar Allah shi ake cikawa, sharaɗin da bai dace da dokar Allah ba za a cika ba. Kamar misali, na yadda zan aure ka, su'ali talaqi ukhti, ka su'ali talaqi ukhtiha. Na yadda zan aure ka, amma sharadi ka saki matarka ta gida. To kaga wannan sharadin banza ne. Don haka abin da malaman sunna suka ce, babu laifi mu yi auren, idan kun yi shi kenan, yaya ko rabu? Ce muna nan. Saboda dama ba za ka rabu da ita ba, za ka rabu da dan wannan sharaɗin dama babu ruwanka da shi. Yana Fathul Bari zaka gani ta bayanin Ibnu Hajar, mujallal da 9 shafin 217, kuma al-Imam Shaukani ya kawo bayanin a littafin Nailul Awtar, yana mujallal na 6 shafin 280. Ibnu Rushdin a littafin Bidayatul Mujtahid yana mujallal na 2 shafi na 55, ya ce ammal ankihatul fasida bi mafhumi shar'i fa innaha tafsudu imma bi isqati shartin min shuruti sihhatin nikah. Duk wani auren da za a kulla sai aka cire wani sharadi daga sharuɗan da auren ma kansa ba zai inganta ba sai da su. Na yadda zan aure ki, amma sharadi ba zan biya sadaki ba, kin yadda? Kaga kai sharaɗin ma gaba ɗaya rukunin auren ma baka da shi. Aw li taghyiri hukumin wajibin bi shar'i min ahkamihi, ko za a canza hukunci, za mu yi aure amma dai kai za ka ke za ki riƙa ciyar da ni, ba wai ni zan ringa kawo cefa ne bai dai ke za ki ringa cefa nan. Mimma huwa ya'ni anillahi azza wa jalla. Don haka idan aka kulla aure akan za a kau da sharaɗi wanda sharaɗin kuma a kansa ne musulunci ya gina auren, to wannan auren bai inganta ba. Imma bi ziyadatin ta'udu ila ibtal shartin min shuruti sihha. Don haka yasa misalai da suke bayarwa shine nikahul muhallal, nikahul muhallil. Mace ce mijinta ya sake ta saki uku, shine wannan auren da ake kira kisan wuta. Ai shi yasa auren bai inganta ba. Saboda me? An yi auren akan sharaɗi wanda ya saba ka'idar musulunci. To abin da manzon Allah ya faɗa kenan, kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Zai aure ta, amma bayan ya yi jima'i da ita zai sake ta. Kaga an yi auren akan sharaɗin rabuwa. Musulunci kuwa bai yadda kai aure mai ajalin karewa ba. Saboda haka tunda an yi auren wanda ya saba ma sharaɗi na ingancin auren, wanda ya fi kama da nikahul mut'a, kuma yana dalilin da ya sa kaga auren mut'a ya zama bai inganta ba. Saboda me? Saboda an yi sharaɗi wanda sharaɗin kuma yana akasi na manufar aure kansa. Don haka yasa duk wani sharaɗi da za a yi wanda yake iya kawar da manufar auren, manufar aure. Za mu yi aure babu haihuwa. Eh, za mu yi aure amma dai babu haihuwa. Wannan yana daga cikin dabara na ma'aikata, an mai transfer ya koma wani gari, saboda haka sai ya samu wata bazawara zai yi aure. To, ina ganin zan shekara ɗaya a nan, amma dai ba haihuwa, kin yadda? To kaga duk wannan ya saba ma abin da manzon Allah yake faɗa a kai. Babu shakka haramun ne ƙarara, wanda annabi ya faɗa a huɗubarsa ta ƙarshe. Kuma annabi ya tabbatar mana aure shine amana mafi girma ga ɗan adam. Idan ya zama za mu tozarta aure, to babu shakka amanar mu tsakaninmu da Allah za mu iya tozarta shi. Allah ya kare mu. Ibn Taymiyyah har yanzu yana magana game da wannan, wanda yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 29, shafin 337, ya ce idza ishtarata shartan mukhalifan likitabillah, idan mutum yayi sharadi kafin ayi aure kuma sharadin ya saba ma ka'idar littafin Allah, sai ya ba da misali, mithla an yashtarita an yatazawwajaha bila maharin. Kin yadda zan aure ki amma fa ba sadaki. Ba sadaki. Kaga ai sadaki ka'ida ce ta littafin Allah. Atun nisa a saduqatihinna. Allah ya yi umarni a bawa mata sadakinsu, to shi sai ya ce ba zai bayar ba. Ko kuma bi maharin muharramin, to kin yadda in mun yi aure zan kawo miki alade, wanda shine sadakin alade. To kaga ai alade an haramta shi ko? Cinikinsa ma haramun ne, naman sa ma haramun. Sai Ibn Taymiya ya ce tunda wannan sharaɗin ya yi shi ne kafin a kulla auren, fa haza nikahun batil. Auren gaba ɗaya ma bai inganta ba tun daga farkonsa. Wa qawlu man qala, akwai malaman da suke cewa akwai kamar daga cikin mazhabobi waɗanda ake ganin don misali an samu a dukiyar haram ta sadaki, almaharu laysa bi maqsudin, ai ba wai sadakin ne makasudi ba. Sai Ibn Taymiya ya ce kalamun la haqiqa lahu, wannan magana banza ce. Fa innahu rukunun fin nikahi, sadaki rukuni ne ga aure. Idan aka yi wasa da sadaki, auren bai inganta ba. Saboda in an ce rukuni, gimshikin da aka gina aure a kansa, idan ko babu gimshiki kaga babu aure. Wa idza shurita fihi kana aw kadu min sharti samani. Saboda haka Ibn Taymiya ya ce idan ka kulla sharadi, in dai sharadin ba na haram ba ne, to sharadin ka yayi ƙarfi, yafi na ciniki. Saboda abin da annabi ya faɗa, inna ahaqqa shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuja wa inna ma yanqidu an-nikahu biduni fardihi wa taqririhi la ma'na fihi wan nikahu mutlaq yansarifu ila mahr al-mithli. In dai aka ce an daura aure babu sadaki, wannan ba shakka auren yana inganta, amma ba a ce ba za a ba da sadakin ba. Ai ana iya ɗaura aure ba tare da an kira sadaki ba. An ɗaura auren wane da wance, shaidu sun ba da shaida, an samu siga, aure ya inganta. Abinda malamai suka ce, za a ba matan maharul misli, sai a dubi sa'o'inta a gidansu, danginta, yayunta, ƙannanta misali, ko mata da suke kamanni da ita, nawa sadakinsu yake, sai a bata. Don haka rashin ambaton sadakin baya ɓata auren, amma a yi sharaɗin ba za a ba da sadakin ba ya nuna auren bai inganta ba, saboda an yi sharaɗin da gaba ɗaya ya kau da rukuni wanda aka gina aure a kansa. Mun yi magana akan wannan karatun Bulugul Maram da yana darasi na 305. Wato akwai bayanin Ibn Usaimin a littafin Fathu Zil Jalal, sharhin Bulugul Maram, yana mujallar na huɗu, shafi na 494, ya ce bin nisbati li shurut fi nikah, sharuɗa ta sashin aure, ya ce tanqasimu ila salasati aqsamin, kashi uku ne. Na ɗaya, sharɗun bi muqtadal aqdi, sharaɗin da aka yi wanda ya dace da ƙulla auren. Wa shartun li maslahatil aqidin, sannan akwai sharaɗi wanda ake yi wanda ya shafi maslahar miji da mata da za su yi auren.
Wala yunafil aqda, amma sharaɗin ba shi da alaƙa da ainihin rukunin auren. Kaga kenan bai yi kama da wancan da yake cewa na kin yadda in aure ki babu sadaki, kaga ya kawar da rukuni. Ba hakan ba, in dai aka samu yarjejeniya tsakanin miji da mata abin da ya shafi maslahan aure, fa shartu alladhi yakunu bi muqtabal aqdi huwa alladhi yusbitu sawahu shartun yusbit sawa'un sharata aw lam yashrit, misl al-infaq ala az-zawja law ishtaratat al-mar'atu fi al-aqd an yunfiqa 'alayha az-zawju. Sharaɗin da yake tabbatar da dama manufan auren, mace ne ta ce to tana da labarin mutumin yana da mako mai yawa baya kulawa da matansa, ce to gaskiya in muka yi aure abincin nan 3 square mil dole a dinga kawo min. Na'am, dama musulunci ya ce miji zai ciyar da matansa ai. Kaga sharaɗin da ta bayar bai saba ma zaman auren ba, ya ƙarfafa ma abin da musulunci ya faɗa ne. Saboda musulunci ya ce miji ya ciyar da matan, sai ta ƙarfafa a kai, mai yiwuwa saboda ta samu labari mara kyau a kan shi, mai yiwuwa kuma tana shakka don ta ga alamar ba zai iya ciyar da ita ba, sai ta kawo wannan. To babu shakka wannan sharaɗi dole a cika, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Kaga sharaɗin bai saba ma ƙa'idar aure ba, ya ma ƙarfafa abin da aure ya tabbatar. Wa shartuhu laysa illa tawkidan faqat, kaga kenan sharaɗin da ta yi ƙarfafawa ne. Law ishtaratat az-zawja an yuqsima laha mithla darratiha, mai yiwuwa tana ganin ba zai adalci ba, sai ta ce idan muka yi aure ka tabbata duk yawan kwanan da kai da uwar gida sai ka yi da ni. Kaga kenan tana nufin a yi adalci ai ko? Amma da za ta ce idan muka yi aure dole a samu kwana 10 nawa, kwana 7 na kishiyana, to kaga wannan sharaɗin da ta yi ya saba ma ƙa'idan zaman aure, tunda musulunci ya tabbatar dole a yi adalci, ita kuma ta kawo sharaɗin da yake kawar da adalci. Fa hadha shartun sabitun bi muqtabal aqdi, kaga sharaɗinta sai ya dace da asalin manufar ɗaura auren. Walau ishtaratathu fa huwa tawkidun, in ma ta ce idan ka yi kwana 7 wajen kishiya za ka yi min kwana 7, ai kaga tana ƙarfafawa ne. Law ishtarata az-zawju ala az-zawja an tuti'ahu fi ma yalzimuhu ta'atuhu fi, a ce mijin zai ce to idan muka yi aure zaki min biyayya duk umarnin da na baki, matuƙar umarnin nan bai saba ma dokar Allah ba, ai kaga yana tabbatar da abin da aure ya faɗa ne. Dama mace ya kamata ta zama mai biyayya ga mijinta. Waɗannan sharuɗa gaba ɗaya, Ibnu Usaymin yake cewa ya kunu ta'akidan, sharaɗi ne wanda miji yayi ko mace ta yi saboda ƙarfafa manufar auren, kaga bai saba ma ka'idan aure ba. Yace na biyu fa ma kana mukhalifan bi muqtabal aqdi, akwai sharaɗin da mutum zai kulla ko matar ta kulla wanda kuma ya saba ma manufan auren, muharraman, misla an yashtarita az-zawju ala az-zawjati alla tamna'uhu min al-jima'i waqt al-haidi. Misali yanda Ibnu Usaymin yake bayarwa, za mu yi aure amma sharaɗi ko da kina haila zan tara da ke. Kaga sharaɗin nan haramun ne, saboda Allah ya haramta a yi jima'i da mace a cikin haila. Fa hadha shartu la yasihu wa huwa haramun wa la yajuzu alwafa'u bihi, ko da ta yarda an yi auren, wannan sharaɗin ba za ta cika shi ba. Saboda haka ba ta da laifi a wurin Allah saboda bata cika wannan sharaɗin ba, domin dama sharaɗin haramun ne. Shine sai ya ce ko kuma ta ba da sharaɗi zai mata kwanakin da suka fi na kishiya, hadha shartun batilun aidan muharramun wala yajuzu alwafa'u bihi. Amma ma ada zalika, in banda waɗannan, fa huwa yasbitu bi sharti wal aslu fihi al hillu. Don haka idan miji ya ce da matarsa za mu yi aure amma ciyarwa ba zan ciyar da ke ba, sai ta ce na yarda, dama ciyarwan hakkinta ne, Allah ya sa mun gane. Tunda ta ce ta yarda, shikenan sai ya aure banda babu ciyarwa, dama hakkinta ne.
Don haka babu laifi a kai. Illa ma dalla shar'u alal man'i, misla an tashtarita maharan mu'ayyanan, taqulu mahari 1000 dirhamin aw ma huwa yashtaritu alla yazida al mahru ala 1000 dirhamin, fa hadha jaizun. Idan mace ta yi sharaɗin yawan kuɗin da zai bata, komai tsadan shi, wannan ba laifi ba ne. Cewa za mu yi aure amma sadaki na miliyan 10 ne, wannan idan ka yarda, to babu shakka sharaɗin sai ka cika, saboda bai saba ma ka'idar aure ba. Tunda bai saba ma ka'idar aure ba, ba laifi ba ne, tunda ba kawar da ma sadakin aka yi ba. Mithlu an tashtarita al-baqa'u fi baladiha, shine Ibn Usaymin ya ba da misali da abin da ya faru zamanin Sayyidina Umar. Ita za a yi aure amma ba za ta bar garin ba. Awil baqa'u fi baitiha, ko za a yi aure amma a gidanta za ta zauna. Fa haza aidan jaiz. Wa mithlu an tashtarita alaihi khadiman, kamar misali za mu yi aure amma ni fa ba zan yi girki ba, sai dai ka nemo mai girki. Ya ce na yadda, to wallahi babu shakka ba za ta yi girki ba, kuma sai ya nemo mai girki. Wannan shine abin da musulunci ya tabbatar, saboda abin da manzon Allah ya faɗa. Ya imra'atun takhdimuha fa hadha jaizun. Za mu yi aure amma dole ka nemo mai girki gare ni wanda za ta riƙa min hidima, ko ka nemo wanda zai riƙa min wanki da shara. Ka ce ka yadda, baka isa ka canza ba. Wal aslu fi hadha al qismi al hillu illa ma qama dalilu ala man'ihi. Idza ishtarata alaiha huwa alla yuqsima laha wa an ya'tiha mata arada, fa hadha jaizun ala al qawl as sahih. Idan da mace za ta yadda, kuma wannan malaman fiqh sun ce saboda sha'anin rabon kwana hakki ne a tsakanin miji da matansa, saboda haka sai matan aka haɗa su, domin baka yanka yawan kwanakin da za ka yi, ba za ka ce wa mata na don ka ƙara aure ka ce da don haka kwana biyu zan riƙa yi, baka isa ba. Shawara ce tsakaninsu, abin da suka ce shine, sai dai idan sun baka damar ka yi saboda hakkinsu ne. To a wannan shine Ibnu Usaymin yake cewa sai ita mace ta ce ni na yafe rabon kwanan, duk sa'ilin da ya ga dama ya tafi gidan wancan, duk sa'ilin da ya ga dama ya zo gidana. Ɗayan ma ta ce na yadda. Kaga kenan sun ajiye rabon kwanan, wallahi ya inganta a sunnar Manzon Allah, babu laifi. Wa ya atiha mata arada fa hadha jaizun ala alqawl sahih. Na'am, akwai malaman da suke inkari. Ibnu Usaymin ya ce wannan fahimta ita ce mafi inganci, saboda haka mata tsakaninsu da miji suna iya yarda su ajiye rabon kwana gaba ɗaya. Saboda haka babu maganan yana gidan wance, babu maganan yana gidan wance. Duk sa'ilin da yake da buƙata zai shiga gidan wannan ko gidan wancan. Kuma mace tana iya kyautar da kwanan, wanda ya faru a gidan manzon Allah. Shine Ibnu Usaymin ya ba da misali da Sauda bintu Zam'a, ta kyautar da rabon kwananta ga Aisha. Ta ce, ya Rasulullahi, na ba da kyautar rabona ga Aisha. Saboda haka ita Aisha tana da rabon mutum biyu ne, hadde Allah ya karɓi ran manzon Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana ɗaya misali, in ya zo wajen Aisha kwana biyu zai yi, saboda ita Sauda ta kyautar. Don haka mace na da damar ta kyautar da rabon kwananta, kuma kamar da wasu malamai suke cewa tana da damar ta kuma ƙwace rabon. Akwai malaman da suke ganin haka, saboda haka daga baya in ta gane kurin ta ce to wannan kyautan da na fasa, wannan babu laifi in ka dubi littafin fiqh. To fal aqsamu idan salasa ma kana sabitan bi muqtadal aqdi. Ibnu Usaymin ya ce akwai sharadi wanda dama yana ƙarfafa ma asalin manufar aure, fa hada yakunu shartuhu ta'kida, wannan babu laifi. Wa ma kana muharraman, idan aka yi sharadi wanda ya shafi haram fa, za mu yi aure amma babu haihuwa, wannan sharadi ne na haramu, fa haza batilun, wannan sharadin banza ne. Kuma ko da mace ta yi yarjejeniya da miji, domin galibi za ka samu maza ne ke wannan sharadin ba mata ba, ya ce ni za mu yi aure da ke amma ba za ki haihu ba. Eh, kin yarda? Eh, wallahi yana faruwa har yanzu. To abin da Ibnu Usaymin ya ce ki yarda din, idan an yi auren ki samu haihuwa.
Fa hadha batilun, sharadin banza ne, ba za ki cika ba. Saboda haka sai dai kawai yaga ta samu juna. Wala yajuzu alwafa'u bihi wa ma laysa kadhalika la haza wala haza. Idan sharadi bai zama haramun ba, to wannan babu laifi. Fal asl fihi al ibaha hatta yaquma dalilun alal man'i. Don haka inda a ce mutum zai auri mace ya ce idza lam yunasibha al wad'u tafsahu nikah, lokacin da aka zo auren, wannan matsala ce da malamai suka samu saɓani a kai, da aka zo za a ɗaura aure sai ta ce mar ni ina tsoron aurenka, sai ce to ba laifi mu yi sharaɗi, idan mun yi aure kika ga yanayin nawa bai miki ba sai ki ɓata auren. To shi Ibn Taymiyya yana cewa wannan sharaɗin ya inganta saboda bai saba asalin manufar aure ba. Ai tana tsoro ne, tana cewa idza lam yunasibni alwad'u ma'a ahlika, dan ina tsoron yanayin da zaka daidaita tsakanina da matarka, ina tsoron adalci, fali alfashu, idan na ga babu adalci zan kashe aure. Shi Ibn Taymiyya yana cewa wannan ba laifi ba ne, amma malamai da yawa suna hanawa. Wato sharadin da ya zama zai yana akasin manufar aure, wannan shine yake zama haramu. To kaga ai ko da a ce ba a ce wannan halal ba ne, babu ko shakka tana da damar haka, saboda idan mace ta auri mutum sai ta tarar azzalumi ne, ai musulunci ya ba ta daman kashe wannan auren. Wannan shine hujjan Ibnu Taymiyya. Allah bai yadda a cutar ga aure ba, Allah bai yadda a cutar da mace ba, kuma shi ma mijin ba yadda a cutar da shi ba. Saboda haka dan kayi sharaɗi cewa idan mun yi auren kika ga babu adalci kina iya neman kashe aure, wannan sharaɗin ba shi da alaƙa da asalin manufar aure, don haka ba laifi ba ne. Don ko da ba ka yi sharaɗin ba, in ta tarar da zalunci tana da damar neman kashe auren. Allah Maɗaukaki ya sa mu gane, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.